Assalamu alaikum warahmatullah. Wani mawaƙi ya yi waƙa ya zagi malinta, ko kuma direct ce ya zagi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. To amma na ga tsohon majabaki yana ta ƙoƙarin ya nuna cewa mutane ba su yi adalci ba ma in suka fito suna magana, saboda shi wannan mawaƙin ya saba zagin manyan 'yan siyasa. To bai isa lokacin da yake wancan zagin ba a kwaɓe shi ba, sai yanzu da ya zagi malam. To gaskiya dai tsohon majabakin, baka ra'ayin malam, ina ganin bai kamata a ce ka fito ka yi irin wannan magana ba, ko ba komai kai ma a hanyar nan ta malinta kake. Sannan kuma rigar da ya gina, saƙar da ya ta rigar ba ta da wuya, kowa za a iya sa masa ita ta hau kansa, domin bai kama sunan malam directly ba, ko da ya faɗi wasu sufofi kuma sannan ta iya hawa kan kowa. Sannan kuma kwatanta cewa mutane ba su yi adalci ba, ce mutane ba su yi adalci ba in suka fito suna magana, saboda a baya ya yi kuma ba su yi magana ba, wannan ba a yi mutane adalci ba. Wannan malami aka taɓa, malami kuma yana da kima a wannan yanki namu, wanda mutane ba su iya jan bakin su su shiru ba, su ga an zagi malami su ja bakin su shiru, dole za su yi magana. To kuma ina ganin bai dace ba a ce kuma wani cikin malaman ya fito shi kuma yana jawo ayoyi yana nuna cewa lallai lallai mutane abin da ma suke ba daidai ba ne, kamar yana ƙara ingiza shi wannan mawaƙin ya ci gaba da yin abin da yake kenan, kamar abin da yake yi daidai kenan. Sannan kuma haɗa cewa ai an zagi wani malami a Jos, an zagi babban malami a Jos, wani mawaƙi ya zagi babban malami a Jos, mutane ba su fito sun yi irin wa'annan abubuwan ba. To wallahi ni ban ma san da shi wancan abin da na ji wannan tsohon majabaki yake faɗi ba sai yanzu a bakinsa, saboda popularity wannan ɗinsu, shurarsu da wannan ɗinsu ba iri ɗaya ba ce da shi wannan da wancan. Sannan wancan in ya zagi malamai, kusan za a cewa a cikin abubuwan da ya wannan ma ba wani abu ba ne. Saboda ina ma a magana ka haɗa wanda yake shi mawaƙi ne na batsa, wanda yake waƙar batsa da bidiyo na batsa, dan ya fito ya zagi wani malami, ai ba kowa ba ne ba zai saurari wannan har ma abin ya fito a duniya a san shi. Shi yasa ma ina gani ban ma san da abun, saboda mutane already sun riga sun sauka daga layinsa, kusan yi masa yin magana ma akan shi kamar wani ɓata lokaci ne. Amma shi wannan mawaƙi ne na siyasa wanda ana ganin sa bai kamar yana da wani haske na hankali, sai ya fito ya zagi malami, wanda malamin ba ƙarami ba, wanda ko kai maza tsohon majabaki ya wannan mawaƙi ya fito ya zaga, haka mutane za su fito su ci a kansa. Ballantana Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Kawai dai duk baka ra'ayin Isa Ali Ibrahim Pantami, bai kuma dace a ce ka fito ka ebo ayoyi kana talabta wa mutane cewa abin da suka yi ba daidai ba ne ba, kamar ba su yi adalci ba. Kawai kamar kenan a kyara shi wannan mawaƙin ya ci gaba da surfafo waƙoƙi na zagin aibata malinta da wannan, wanda mu abin da muke so a nan gaba ku tsohon majabaki kuma ku shigo wannan harkar a baku kuma madafan iko. Dan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami makulli ne, insha Allah abin da muke tunani kenan, makulli ne wanda malamai za su biyo bayansa in ya buɗe wannan hanya. Insha Allah in ya kai gaci, malaman da za su biyo bayansa Allah ne kaɗai ya san yawansu. Don haka muna ƙara ƙarfafarsa, Allah ya masa jagoranci, kuma wannan ba komai ba ne ba illa kawo ta ɗaukaka a gare shi. Sannan kuma abin da wannan mawaƙi ya muna, Allah wadare da shi, ba abu ba ne mai kyau, ba abu ba ne da ya kamata ko mun menene, ba siyasa ba, ko ma menene, ko gaba kuke da mutum, bai kamata kai masa irin wa'annan zage-zage da zarge-zarge ba, saboda akwai haɗuwa a gaban Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.